Wannan shiri yana zuwa mana ne wato daga wannan gidan TV mai albarka Africa TV da muke bibiyan labaran waɗanda suka tuba zuwa ga Allah, suka kyautata tubansu. Wannan in mai kallon mu bai manta ba, a shirin da ya gabata muna ba da labarin waɗannan mutanen guda uku wanda ba su fita yaƙin Tabuka ba, kuma a zahirin gaskiya ba su da wani uzuri. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi tubansu kuma ya ambace su a Ƙur'ani cewa ya yafe musu. To ɗaya daga cikin su, Ka'ab ibn Malik, shi ke ba mu labari cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama za su fita daga Madina, Ka'ab shi ba shi da wani uzuri, yana da wadata. A lokacin ma yake cewa shi bai taɓa mallakan abin hawa har guda biyu ba sai a lokacin, kuma ya mallake su ne domin ya fita yaƙin Tabuka, amma bai fitan ba. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin ya fita a cikin tsananin zafi, ga kuma tafiya mai nisa, don tafiya ce kusan kilomita 600 da wani abu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu ko zai haɗu da wato abokin gaba, wato abokan faɗan su, abokan gabzawan su suna da yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye wa musulmi inda za a je ba, ya gaya musu cewa Tabuka za a je, saboda haka kowa ya shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin shi da sahabbansa sun fita, kuma a lokacin sahabbai, yadda masu wato sharhin hadisin suke faɗi, sahabbai sun kai kusan mutum 40,000 wanda suka fita, amma ba wani wato littafi musamman da aka wato ake tantance ko kuma ake rubuta sunayensu. Amma duk wanda ma bai je ba ya san cewa wahayi zai iya sauka a kan shi, Allah ya ba manzon Allah sallama labarin cewa wane bai je ba, ko da suke su 40,000, duk wanda ma ya ƙi zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya sani cewa wane bai je ba. Ka'ab bin Malik shi ke ba mu labarin fitan yaƙin Tabuka, ya ce a lokacin ga zafin rana, ga 'ya'yan itatuwa sun nuna, ga inuwa, abin dai wato sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya mishi dace ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya, ya kimtsa. A wannan lokacin ne Sayyidina Uthman ya yi kyautan dukiya mai yawa, ya ba da dukiyar da har sai da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa manzon shi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Uthman, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Dukiyar da Usman ya bayar, yayi sadaka, yayi kyauta lokacin ana cikin kunci, amma Sayyidina Uthman ya ba da dukiyar shi saboda a tafi wannan yaƙin cikin walwala, har sai da Allah tabaraka ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Uthman, Uthman duk abin da ya ga dama daga yau yayi, duk abin da zai yi, duk wata ta'asa da barna da zai yi, wallahi ba za ta cuce shi ba, dan aljanna ne. Amma Sayyidina Uthman kuma bai rudu da wannan bishara da aka yi mishi ba. Sayyidina Uthman ko a bayan haka, ko bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, har lokacin ma da za a kashe shi, Sayyidina Uthman yana sallan dare, yana yin saukan Qur'ani gaba ɗaya a cikin sallan wutiri. Bai rudu cewa an ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, cewa duk abin da Uthman ya ga dama ya je yi ba zai cuce shi ba. A haka kuma ƙara dagewa yana ibada. To a lokacin Ka'ab ibn Malik ya ce ina da wadata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya, musulmai suka shirya, ana shiri, ni kuma ina cewa to yau zan shirya, gobe zan shirya, yau zan shirya. Ya ce na kasa yanke komi a dai cikin zuciyata. Ka'ab bin Malik ya ce ni fa a cikin zuciyata ina ganin tabbas zan iya shiryawan kuma zan shirya idan na ga dama. Amma dai yana ta taswifi, yana ta taswifi, yana ta la'alla la'alla la'alla, ya ƙi yanke komi har mutane suka fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai aka fita, shi kuma kwata-kwata bai yanke komi game da wato tafiyansa ba. Ya ce sai ya fita gida ya dawo, shi dai bai yanke komi ba. Haka dai sai ya yi nufin zai shirya ya fita a bayansu, ya ƙi fita. Sai ya zo sai ya ji yana zargin kanshi, yaya ina da dama zan fita kuma ban fita ba? Ya niyan fita kuma sai ya fasa. In ya fita waje, ya ce in ya fita waje duk ya ga Madina an ɗaɗe ba kowa.
Ya ce abin da ma ke sa shi baƙin ciki, baya ganin kowa sai wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba shi uzuri, ƙila makaho ne, ƙila gurgu ne, ƙila ba shi da daman zai fita, Allah tabaraka ta'ala ya ba shi uzuri. Sai kuma munafukai wanda ya riga ya turmutsa cikin munafurci, shi wannan kowa ya san wani munafuki ne. Saboda haka baya ganin kowa wanda za su zama mishi abin koyi ko kuma ya ji daɗi tun da ya ga wani da wani, bai ganin kowa, duk mutanen kirki sun fita. Sai masu uzuri wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su uzuri cikin masu rauni, sai kuma munafukai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ka'ab bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ni, amma bai taba tambayan ina nake ba, bai ce komi a kaina ba, sai da ya isa Tabuka. Da ya isa Tabuka, yana isa Tabuka, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a Tabuka yana zaune, sai ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya labarin Ka'ab dan Malik, me ya labarin sa? Sai wani mutum cikin Bani Salima ya ce ya Rasulallah, habasahu burdahu wa nadhru fi adfai. Ya ce ya Rasulallah, ai wane wato getta dukiyansa da kuma girman kai da takama, ma'anar maganar kenan, su suka hana shi fitowa. Sai Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce bi isa ma qulta wallah ya Rasulallah, ma alimna alaihi illa khairan. Sai wannan Mu'adh ibn Jabal sai ya ce ma wannan mutum na wanda yake cikin Bani Salima, ya ce tir da abin da ka ce, mu Ka'ab ibn Malik ba mu san komai game da shi ba sai alkhairi, ba mu san komai game da shi ba sai alkhairi, saboda haka kai tir da abin da ka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai ce komai ba. Wannan ke nuna maka cewa yana da kyau a addinance, ko dan uwanka baya nan, idan an zo za a ci mutuncinsa, daga cikin wato abin da ya dace ga dan uwa, in an zo za a ci mutuncin dan uwanka ko an zo ana zagin shi ba shi a wurin, ka kare mishi mutuncin shi, ka faɗi abin alkhairi da ka sani a kansa, ko da kuwa baya wurin, kar ka yadda a zage shi. Saboda haka Mu'adh bin Jabal ya kwaɓi wannan mutumin da ya ce ya Rasulullah, ai ba abin da ya hana shi fita sai dai ya tsaya tattala dukiyansa ne, sai kuma girman kai. Ya ce tir da abin da ka ce, Ka'ab bin Malik mutumin kirki ne, ba mu san komai gare shi ba sai alkhairi. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba. Can suna zaune sai aka ga farin wani mutum yana zuwa yana gabatowa cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, sun bi shi daga baya kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kun Aba Khaythama. Wane ya ce wancan daga gani, kamar yadda zaka ce wancan daga gani mai zuwan can Abu Khaythama ne. Yana ko zuwa sai Abu Khaythama al-Ansari shi din ne. Shi ne Abu Khaythama shi ne ya zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a kawo taimako, a kawo taimako, shi ba shi da abin da zai bayar, sai ya kawo sa'i na dabino. Sai munafukai suka yi mishi dariya, suka yi mishi izgilanci. Shine Allah tabaraka ta'ala yake ba da labari, wala alal ladina idza ma atauka laysa ala du'afa'i wala al marda wala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma al muhsinin min sabil. Allah tabaraka ta'ala yana ba da labari a cikin su akwai wanda, a'a ba wannan ayar ba, kafin ita ce wanda Annabi Allah tabaraka ta'ala yake ba da cewa menene ila juhudan fa yaskharuna min sakhira Allah minhum, menene wanda ba su da abin da za su ciyar sai abin da suka dan mallaka ƙoƙarin su, sai kuma munafikai su rinka musu izgilanci. Allah tabaraka ta'ala ce Allah tabaraka ta'ala zai rama ma su mumunai da ake ma izgilanci. To Abu Khaythama shine wanda misali ya kawo sadakar sa'in dabino, munafikai suna mishi dariya. Sai Ka'ab ibn Malik ya ce sai labari ya ishe ni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya jiyo zai dawo Madina. Sai ce sai wato bakin ciki ya rufe ni, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya je Tabuka ya gama abin da zai yi ya dawo, ni ina Madina ban fita ba. Sai ce sai bakin ciki ya kama ni. Ya ce na tsaya ina ta tunanin ƙaryan da zan masa, ina ta tunanin ƙaryan da zan masa, ina ta tunanin menene zan faɗa masa Sabida kar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fushi da ni, ya za a yi in fita daga fushinsa? Kuma ina ƙoƙari ina tambayan wasu daga cikin mutane na, cikin abokaina, cikin 'yan ƙabilar mu wanda suke da tunani sosai, ina tambayan su shawara, me zan ce manzo Allah sallama, wani uzuri zan bashi idan ya tambaye ni me yasa ban fita ba? Sai a ce mishi to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dai shi nan zuwa, ga shi nan zuwa. Shi kuma yana tunanin to ya zan yi? A ƙarshe Ka'ab bin Malik ya ce kawai sai duk wata ƙarya da tunanin wani abu duk ya kawai ya bar zuciyata, na sa a cikin zuciyata kawai ba yadda za a yi, kawai gaskiya zan faɗa mishi. Ya ce na haɗa zuciyata kawai ce ba abin da zan yi in wato fita daga fushin manzo Allah sallama illa in gaya mishi gaskiya cewa ya Rasulullah, ba abin da ya hana ni fita, ban da wani uzuri, kawai dai ni dai ban fita ba. Saboda duk ƙaryan ma da zan mishi, in ji Ka'ab ya ce ƙarshe ma in na gama ƙaryan Allah zai bayyana mishi ƙarya nake yi, kawai gara in faɗi gaskiya, in na faɗi gaskiya ma na dai san yadda aka yi dai zan samu mafita. Ka'ab ibn Malik ya ce kawai na yi niyyan cewa zan gaya mishi gaskiya, sai aka wayi gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Jama'a, Annabi alaihi salatu wasalam ya dawo Madina, ya samu Ka'ab ibn Malik bai fita ba. To yaya za a yi? Mu haɗu a shiri na gaba insha Allah za mu ji yadda za a ƙare tsakanin Ka'ab ibn Malik da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي، أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منامي